Yau Juma'a 28 ga watan uku, shekara ta 2025, 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na yankin Kano da kewaye suka gudanar da gagarumar muzaharar Ranar Ƙudus ta duniya. An faro muzaharar daga babban masallacin Juma'a na Fagge da ke tsakiyar birnin Kano. Kafin fara muzaharar, wakilin 'yan uwa na Kano, Dr. Sunusi Abdulkadir Ƙoƙi, ya ja hankalin 'yan uwa akan makircin da aka shirya wa muzaharar.
Alhalin an tsara za a yi kwana wata hanya su dai kawo ya mutsi. To idan wani ya dakata tasu ya taya su ya ce ba ku isa ba, to sai a yi dambe. Daga damben nan su kuma sai su ce to yau ana faɗa ana faɗa, ai mu jami'an tsaro ne mun zo mu raba faɗa ne, sai tas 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 tas. Haka suka shirya. To ku gaya musu cewa ba ku faɗa musu cewa ƙarya su ta sha ƙarya. Ku faɗa musu cewa mun tsallake wannan tarkon nasu.
Alƙawari muka wa Allah, na rijalullah, alƙawari muka wa Allah, mun wa Ali maula, sannan kuma mun wa Imam maula, Zakzaki maula, alƙawari kuma mun nuna. Abadan ba za mu canza ba. Abadan ba za mu canza ba.
Ku biyo mu kai tsaye domin mu ga ya muzaharar za ta kasance.
Ina gaba. Zakzaki ya maula, hula har abada, abadan ba za mu canza ba.
Ina Fatima?
Kullum gidan taimako kullum gidan taimako suke, kullum gidan taimako suke, yahudu kullum kisa suke a gasa ƙasar Falasɗin. Duniya yau mai ɗumi, Yahudu ba ma'aikata mu'minai sun haɗa ƙarfi sun birkice, suka ƙwace magani da rufe jini a tabbace, su kashe yara kankana ko su sanya su su kashe yara ƙanana ko su sanya su. Al'amarin ya munana, kisan al'umma na Falasɗin. Falasɗin, Falasɗin, Falasɗin. Cikin wani bidiyo wanda na gani cikin asibiti takalar motsa jini, ginin ya faɗo a kan yara ga su kwance cikin jini, wani ƙafa tasa ta cire, wani hannu nasa ya cire, wani ƙafa tasa ta cire, wani hannu nasa ya cire, wani naman an ka tattare a watsa ƙasar Falasɗin. Abin kankan mahaifiya na ɗauko gawa da ɗanta ne, a kan wasu na daina gini don ɗan su ne, da mahaifi na gani gini ya lalle gabansa ne. Ido na ƙwalla yake, zuciya ta fasa take, da ido na ƙwalla yake, zuciya ta fasa take, wannan zalunci da ake a gasa ƙasar Falasɗin. Falasɗin, Falasɗin.
Malam Imam Kurna shi ne ya gabatar da jawabin rufe muzaharar kamar haka.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A taƙaice, kamar yadda al'umma muke da cikakkiyar masaniya, irin wannan rana, wato Juma'a ta ƙarshe na wannan watan Ramadan, dukkanin al'ummar musulmin duniya suna fitowa domin nuna goyon bayan su ga abin da ya shafi raunana na mazalumai na Falasɗinawa, wato 'yan Falasɗin kenan, wanda ƙasar Isra'ila da Amerika da Ingila da Faransa da 'yan kanzagin su suka ƙwace tsawon shekaru, gomomin shekaru, suna azabtar da waɗannan bayin Allah ɗin. Wanda wannan fitowa ɗin tana da alaƙa da kira da su waɗannan raunana suka yi na abin da ya shafi al'umma su taimake su, wanda za mu ga cewa a duk duniya babu wani malami magajin annabi wanda yake a kan tafarki na annabawa, tafarki na a'imma, tafarki na salihai managarta, tafarki na salihan bayi, wanda ya amsa musu wannan kiran ya kuma kira al'umma zai zama ko a taimako waɗannan bayin Allah sai al'imamu al-Khumaini kuddisa sirruhu.
Wanda yake shi ne jagora na juyin juya hali wanda aka yi a ƙasar Iraki. Wannan kira kira ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah yake cewa man lam ya'tamma bi amri muslimina fa laysa bi muslimi. Wanda bai damu da halin da al'ummar musulmi suke ciki ba, wato na murna ya taya su murna, na bakin ciki ya taya su bakin ciki, to shi ba musulmi ba ne kada. To saboda haka wannan kira na Imamu Khomeini kira ne na abin da ya shafi kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma haƙƙi ne ga dukkanin al'ummar musulmi, haƙƙi ne ga dukkanin al'umma waɗanda ba musulmi ba, waɗanda suke da abin da ya shafi mutuntaka, suke da abin da ya shafi tausayi, wanda ya zama sun amsa abin da ya shafi wannan kira ne. Kuma kamar yadda muke gani ɗan shekarun nan al'amarin ya canza salo, kullum Isra'ila tana ƙoƙari na abin da ya shafi aiwatar da burinta na mamaye Gabas ta Tsakiya da baki ɗaya, domin ya zama ta samu sulɗa a wannan yanki ɗin wanda zai ba ta sulɗa a duk duniya ga baki ɗaya. Mun sani Yahudu da Nasara ba ababen bi ba ne, bayan Alƙur'ani ya yi kira cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. Ya ku masu imani, kada ku riƙi Yahudu da Nasara a matsayin masoya, domin sashin su suna taimakawa sashi ne wurin yaƙar musulmi da kuma abin da ya shafi ta'addanci. Ta'addancin Yahudu da Nasara bai ɓuya da abin da ya shafi al'umma ba. Saboda haka akwai buƙatar al'umma su gane cewa wannan kira, wannan yunƙuri na abin da ya shafi taimaka waɗannan raunana ba ya shafi abin da ya shafi ɗan Shi'a ba ne. Bai ma shafi ɓangaren al'ummar musulmi ba, na shafi dukkanin abin da ya shafi al'umma. Ko ba komai Falasɗinawa ba ‘yan Shi'a ba ne, kaso 90% na Falasɗinawa wato Ahlus sunna ne, sannan kuma a cikin sa akwai abin da ya shafi Kiristoci. Saboda haka wannan al'amari ne wanda ya shafi mutuntaka, akwai buƙatar mu yunƙura ya zama da kenan muna ba da ɗauki ga waɗannan bayan Allah gwargwadon iko. Muna ganin yadda zalunci ya faɗaɗa zuwa ga Siriya, zuwa ga Lebanon, zuwa ga Iraki da dukkanin sauran yankunan. Saboda haka wannan al'amari ne wanda ya raba al'umma zuwa rabo biyu. Akwai mazalumai da ya kasance kana cikin su, sannan kuma akwai azzalumai da wani ɓangaren da ya kasance kana cikin su. Akwai abin da ya shafi al-mustad'afun, raunana, sannan kuma akwai al-mustakbirun. Akwai buƙatar ka zaɓi inda za ka yi. Alhamdulillah, a wannan ƙasa irin wannan kira namu ya samu tagomashi da jagoranci irin na mujaddadi musulmi muminin salihin bawa Allama sai Zakzaky a bisa Allah, wanda ya kyautata jagorancin tsakanin al'ummar musulmi, sannan ya kyautata jagorancin tsakanin dukkanin al'umma, wato masu tausayawa, masu zukata na tausayi. Sai da akwai buƙatar al'umma ya ci gaba da yaɗa wannan saƙo na taimakon waɗannan abin da ya shafi bayan Allah. Wannan hanya ita ce ko ba ta ba, saboda haka su ma suna mutuwa kamar yadda mutuwa tana kan kuwa. Muna da labarin abin da ya faru a Zaria a Abuja, na mummunan waƙiya da aka samu, an kwashi shaidai masu yawan gaske, kuma yanzu a halin yanzu akwai raunana masu yawan gaske. Saboda haka ƙarƙashin wannan ana neman tallafi na gaggawa. Abin da ya shafi akawun wanda muke ba da irin wannan tallafi ɗin bai zuwa gare mu ba, akawun ɗin Ahlul Khairi ko kuma akawun ɗin abin da ya shafi Alhaji Baban Gida. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa a gaggauta ba da tallafi dangane da kai ɗauki ga waɗannan 'yan uwa namu. Su kuma zaluman mahukunta, Allah Ubangiji ya karya alƙadarinsu a duk inda suke. Allah ka tabbatar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ka raya mu akan wannan tafarki na abin da ya shafi tafarki na goyon bayan wanda ake zalunta, tafarki na raunana, tafarki na abin da ya shafi gwagwarmayar addini, ka kashe mata, ka tashe mata ka albarkacin manzon Allah. Ba za mu ja lokaci ba saboda ko ba gobe da komai mun tare hanya sosan gaske sama da ƙasa, kuma za mu so ya zama da kenan mun ba da fili kamar yadda muka yi amfani da hanya, sauran al'umma su ma su yi amfani da hanya. Ba sai hanya muka ba, amfani muka yi da hanya ɗin wurin wani da wanda ya yanke kan kowa, Mu kuma muka ɗauki wannan gaba ya sauke mu nauyi ɗin. Saboda haka wanda suka samu ci gaba cikin takura, to muna masu ba su haƙuri, kuma wannan tafiya ta su ce ba al'amari nasu ne, abin da ya shafi musulmi da musulunci da musulmi ba baki ɗaya. Saboda haka duk da kai da fatan idan an tashi a yi addu'a. Ya zama da cewa kowa ya watse, ya zama ko kowa ya tafi gida insha Allah, sai kuma a saurari abin da ya shafi umarni na gaba. Muna kira da ƙara zage dantse wurin kyautata alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala da munazarci da mujahada wurin neman sabati. Allah subhanahu wa ta'ala ka tabbatar da mu a lokacin manzon Allah. Allah kar ka fitine mu kamar da ka fitine lokacin, kamar da ka fitine kuma wanda suke tare da manzon Allah. Allah kar ka fitine mu kamar da ka fitine da al'umma lokacin Imam Hussein. Allah ka tabbatar da mu da amfani da mu wurin taimakon wannan bawa naka mai kira zuwa ga gaban adalci da kuma kawar da zalunci. Allah ma sai ya tsarkake a cikin Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. We are all Palestine. We are all Palestine. We are all brothers. We are all one. Allahu Akbar. We are all Syria. لبيك يا الله. لبيك يا رسول الله. لبيك يا خليل. لبيك يا ابن فضل. لبيك يا خمري. لبيك يا الزكزاكي. والخاتم ما قلنا. الله أكبر.
Ƙarshen rahoton kenan. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV a koda yaushe.